Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da mata tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Hajiya Aisha Buhari da 'ya'yanta sun koma Kaduna daga Daura bayan kwanaki binne tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Matar tsohon shugaban Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, ta bar Daura a Katsina zuwa jihar Kaduna. Hajiya Aisha ta koma gidan tsohon shugaban ƙasar tare da yaranta bayan kwanaki 12 da binne Muhammadu Buhari a garin Daura. Channel TV ta wallafa cewa an tarbe su ne a sansanin rundunar sojin sama da ke Kaduna a ranar Lahadi, inda mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Hadiza Balarabe ta jagoranci tawagar tasu. Legit ta wallafa cewa tare da mataimakiyar gwamna akwai jagorancin masu rakiya a majalisar dokokin jihar Kaduna Honorable Munira Tanimu da wasu manyan jami'an gwamnati. Daga bisani Hadiza Balarabe ta raka Hajiya Aisha Buhari da tawagarta zuwa gidansu da ke anguwar Rimi jihar a birnin Kaduna. Rahotanni sun ce an gudanar da tarban cikin mutunci da girmamawa, alamar ci gaba da nuna girma, nuna kima ga marigayi tsohon shugaban ƙasa da gudunmawarsa ga ci gaban Najeriya. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.